بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 1 ga watan Jumada al'ula, wurin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1433, kuma cikin ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwat ila Sa'ada, za mu tashi kan ƙubuhul kadhib. Haka ne? Abin da yake nufi da ƙubuhul kadhib, wato munin ƙarya, ya yi mana magana a makon da ya gabata. Mun karanta at-tahalli bis-sidq, mutum ya ado da gaskiya, ya zama ita ce halinsa a kowane lokaci. A yau kuma abin da zai gaya mana shine munin ƙarya, yadda ƙarya take da muni. Duk wani mai hankali, ko ba a faɗa ba, ya san ƙarya mummunan abu ce, kuma babu ɗan adam inda yake sha'awar ta, ko ya yi ko a yi masa ita. To yanan malamin ya fara da cewa alkazibu miftahun nifaqi wa asasuhu. Ita ƙarya ita ce mabuɗin, wato ƙofar da take buɗe wa mutum, daga ya buɗe ta ba inda za shi sai munafinci, kuma ita ce tushen munafinci. In dai mutum yana ƙarya, to ba a rasa shi da wani abu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa alama ce ta munafiki. Wa huwa, kuma ƙaryar nan dai, min akhassi sifatil aradhili, tana cikin mafi keɓantar siffofin ƙasƙantattun mutane. Idan dai mutum ƙasƙantacce ne, to siffar da ya fi keɓantuwa da ita ita ce ka same shi maƙaryaci. Ma'ana ba su cika musharaka da mutane a wasu abubuwan, a ce wannan yana da wani hali, sun haɗu halaye da yawa. Halin nan da ya fi kowanne zama keɓantuwa da makaskantar mutane, mafi wato waɗanda ba su da daraja a cikin al'umma, to ita ce siffar ƙarya. Min alkhalqi, daga cikin wato halittar Allah. Qala alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: ayatul munafiqi thalathun. Ayoyin munafikai ko alamar da ake gane munafiki da ita guda uku ne. Idza haddatha, in yayi labari, ya buɗe bakinsa yayi magana, zai gaya ma wani, kazaba, to sai ya ƙarya. In dai kaga mutum wanda maganarsa in ya buɗe baki ƙarya zai faɗa, to wannan yana da alama daga cikin alamun munafikai. Wa idza wa'ada, in yayi alƙawari shi ɗin da kansa, ba wai ai alƙawari da shi ba, shi ɗin ya buɗe baki sai na yi alƙawari zan yi kaza, akhlafa, to sai ya saba, ba zai yi ba. Wa idza tumina, in kuma aka amince da shi, wannan wani ne ya amince da shi. Dama mutum ba buƙatar ya ce ya amince da kansa, shirme ne, ko ba haka ba ne? Mutum yayi abin da shi za a amince da shi, mutane su ce sun amince da wane, to shi wannan in an amince masa, khana, sai yaudara. An ba shi aminci da ajiya ko ta dukiya ko ta amanar wani abu dai, sai ya yaudari abin nan, ya saba abin da aka tsara da shi. To waɗannan alamomi guda uku, akwai ƙarin na huɗu a wata riwayar: wa idza khasama fajara, in yayi husuma da mutum yanzu zai fajirci, kaji yana dankara ashariya kuma yana shirin ya ɗauki makami. To wannan su ne alamu da ake gane munafiki da su, ko kuma a ce waɗannan alamu ne da ayyuka ne na munafikai. Malamai sun tattauna akan wannan hadisin, akan cewa asali me hukuncin munafiki? In mutum munafiki ne, me shi? Musulmi ne? Munafiki ba a fassarar Hausa nake tambayar mu ba. Kasa a fassarar Hausa an ce mutum munafiki shine annamimi.
Mutumin da zai ɗau zancen wannan ya kai wannan, sai a ce wannan munafiki ne. Wannan ba shi ake nufi da munafiki ba. Shi yasa ke buƙatar mutum ya san me ake nufi da munafiki tukuna.
Kafirci a zuci.
Yawwa, imani a baki, wannan shine munafiki. Asalin nafaqa, shi yasa kuke ji ana cewa nafaq shine rami da aka yi hanya ta ƙasa. Nafaqa an samo shi ne idan mutum aka ce nafaqa shine yayi munafinci. Asalin kalmar an ɗauko ta ne daga sunan ramin kurege. Haka yake a karkace lunguna-lunguna, ana ce musu nafiqa'a, sunan ramin kurege kenan. Ka san kurege idan ya shiga ta nan kana tsammanin ta nan zai dawo, kana so ka kama shi ko sai ta wani wurin daban, saboda abin da kake tsammani a gunsa to shi ba haka yake ba. Shine asalin inda aka samu kalmar munafiki. Na fatan fahimci abu. Yawwa, mutumin da abin da ke zuciyarsa daban, abin da ke bakinsa daban, to shine munafiki. Musamman na
Yana da buga ba da daban-daban.
Yana da mai Shi kuregen, na'am.
Buga. Yana yin wata ya ga hasken rana.
Yawwa, sai bullewa.
Ba zai bulle ba. Zai bace saboda
Amma zai huda ta.
Saura kaɗan. Saboda ɓacin rana.
Na'am.
Sannan sai kana can kana duban wancan ƙofa.
Sai fita maka ta nan wurin. Yawwa.
Wacce yi ba ta bulle ba.
Na'am.
Sai zai buga kansa.
Sai fita. To kaga wannan sifar, ku duba wannan irin fasaha kenan da balaga ta larabci, musamman kuma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce mutum munafiki ne, to dama sifarsa kenan. Ku kuna tsammanin sa yana tare da ku saboda kullun zai zo a yi sallah da shi, a tattauna, a yi meye, to amma can ƙasa kuma ya zagaye suna haɗe da wasu mutanen a can za a tattauna yadda za a zo a rusa ku. To waɗanda suke da wannan sifar, ina ji na taɓa mana wannan bayanin ko lokacin tafsiri ne ba waccan ban da wannan, cewa asalin lafazin a sa wannan sunan ga wasu mutane sanannu a cikin al'umma, da ana ce musu zindiƙai ne, saboda suna bin littafin nan na mutanen Farisa, wani tsohon littafi na Majusawa da wani mutum ya rubuta ya sa masa suna Zind, sunan littafi ne. Kasancewar da suka musulunta ko kuma daular musulunci ta fi ƙarfinsu, suka zama a ƙarƙashinta a tilas, sai suka riƙa ɓoye waɗannan aƙidun nasu suna karanta Zind, littafin Zind. To sai ya zama in ana so a nasabta mutumin da ke karanta littafin Zind ya yi imani da shi alhali yana tare da musulmi a bayyane, sai ake ce masa Zindikai. To daga nan ne suka zama zindiq, ake ce mutum zindiki. Zindiki kuma dama abin da ake nufi da shi shine wanda addininsa a ɓoye daban, addininsa a bayyane daban, shine asalin kalmar zindiki. To shine malamai suka riƙa itlaqin lafazin munafiki akan zindiki. A shar'ance wannan almunafiq suna ne shar'i na shari'a, musulunci ne zo da shi. Yawwa, ya kwatanta shi da wannan kurege yadda yake kwana-kwanan nasa da dabarunsa. To sai aka ɗauki wannan halin na mutanen da suke ɓoye kafirci a zuciya alhali su zo cikin musulmi su nuna cewa suna tare da su a matsayin cewa su ne munafikai. Na fatan fahimci abu. Yawwa. Don haka duk mutumin da yake kafiri ne a zuciyarsa amma mumini ne a bayyane yana tare da musulmi, to wannan shi ake ce ma munafiki, kuma hukuncinsa kafiri ne ba musulmi ba ne. Yawwa. To amma malamai sun kasa wannan munafinci kashi biyu, kamar yadda suka kasa kafircin shi kansa kashi biyu. Ai an kasa kafirci kashi biyu ko akwai babba akwai ƙarami. Akwai kuma a shi ma munafinci akwai, sai aka kasa shi ma akwai babba akwai ƙarami. Hakanan fasikanci akwai babba akwai ƙarami. To menene ƙaramin munafinci, menene babban munafinci? Babban munafinci da ke fidda mutum daga musulunci shine wancan da muka faɗa. Mutum ya zo ya nuna yana tare da musulmi, a zuci kafiri ne amma a bayyane mumini ne. A zuci fa kafiri, baya son musulunci a zuciyarsa. In ya samu hanyar da zai cuci addinin musulunci, abin da yake so kenan. Kawai yana tare da musulmi da jikinsa saboda ya zauna lafiya. Wannan halin kuma kamar da taɓa ambata mana, ba a same shi ba a tarihin musulunci sai bayan hijira, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina, to.
To a lokacin ne aka sami wato waɗanda suke irin waɗannan halaye, saboda musuluncin ya zo ya fi ƙarfinsu, ba su da yadda za su yi da shi, ba za su iya yaƙarsa ba. Don haka sai suka nuna a zahiri suna tare da shi, amma a can cikin zuciyarsu ba sa tare da shi. To wannan kafirai ne, kuma su ake nufi da innal munafiqina a fi darkil asfali minan nari. Wato su munafikai suna can layi na can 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 ƙasa, tunka wato sai an sa su ma sannan a sa kafiran da suka zo suka bayyana cewa su kafirai ne a cikin wuta. To Allah ya tsare mu. To wannan shine kafirci a munafinci babba. Munafinci ƙarami wanda shine wanda musulunci ko Qur'ani ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani aiki a matsayin munafinci, amma kuma ba munafinci ne babba da ke kai mutum zuwa ga wato kafirci ba. To sai a ce wannan aikin sunansa munafinci, amma kuma ba kafirci ba ne, ƙaramin munafinci ne. Saboda me? Saboda an samu wani dalili da ya nuna cewa mai wannan aikin an kira shi da sunan imani. Ina fata mun fahimci abin nan. Kamar yadda a kashe-kashen kafirci da aka ce kashi biyu ne, akwai kafirci ƙarami akwai babba, ai sunan kafircin ne ya zo cewa kada ku yi kaza saboda shi kafirci ne, amma kuma sai aka samu a wani wurin an ambaci masu wannan laifin an kira su muminai. To sai malamai suka ce a'a, Allah ba zai tuka da warwara ba, tunda an kira sunan aikin kafirci sannan kuma masu aikin an kira su da sunan imani, to wannan ya nuna wannan kafircin ƙarami ne ba babba ba ne, ba kafirci ne da ke sa su wato a fitar da su daga addini ba. Mun fahimci wannan? Na sha ba mu wannan misalan. Akwai abubuwa da dama kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ko zagin musulmi fasikanci ne, a yaƙarsa kuma yaƙa ba kisa ba. Eh, akwai bambanci tsakanin qital da qatl. Qital shine ka yaƙi mutum ku faɗa, qatl kuma shine ka sa bakami ka kashe shi. To qitaluhu din ya ce ka yaƙi dan uwanka musulmi, sai ce kufurun, kafirci ne, ka yaƙe shi. Kaga kenan kamar ka ce idan ka ga mutane su biyu a waje nan, wani ya zara makaminsa ya kai ma ɗayan, wani ya kai ma ɗayan, sai a ce me, sun yi kafirci. To amma sun zama waɗanda ba musulmi ba? Yawwa, saboda me? Saboda a cikin Alkur'ani Allah subhanahu ta'ala ya kira ɓangarorin nan guda biyu da suka yaƙi junansu, ya kira su muminai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Kaga ya ce musu iqtatalu, sun yi fada, amma kuma ya ce musu muminai ne su, kuma ai sulhu tsakanin su. Har a ƙarshe ke cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Na san kun sha jin wannan abu nan, amma ina faɗarsa ne don in ba da misali akan shi kansa munafinci, shi ma a haka ne. To wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa shi yasa ya ce ayatul munafiki. Ashe munafinci ne ƙarami, idan mutum yayi ƙarya ba za ka ce masa kai munafiki ne kafiri ba, irin waɗancan munafikan irin su Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Mun gane? Yawwa, amma munafinci ne ƙarami wanda baya sa mutum ya zama ya fita daga addinin musulunci, amma kuma alama ce ta waɗancan munafikai ɗin manya, domin aikin su kenan. Ina fata mun gane wannan. Yawwa, saboda wannan yana taimaka mutum ya fahimci yadda nasoshi suke, kada ya ga wani aiki wani ya aikata kuma ya dora masa kafirci akai. Tayyib, waɗannan abubuwa guda uku kenan. Idan mutum ya magana ya ƙarya, idan mutum ya yi alƙawari da kansa ya saba, ko idan an amince masa wato ya yi yaudara. Wa ma akhraja Adama, mu ci gaba da littafin. Yace babu abin da ya fitar da Adama da Hawwa min aljannati, daga aljanna, illa bi sababi kadhibi Iblis alaihima, sai saboda sababin ƙaryar da Iblis ya musu. Haka ne ko ba haka ba? Iblis ne ya zo ya musu ƙarya, har da rantsuwa a ƙaryar nan. Gashi nan, qala subhanahu wa ta'ala an Iblis, Allah yana gaya mana dangane da Iblis, wa qasamahuma, yayi musu rantsuwa ya ce wallahi tallahi inni lakuma laminan nasihina, wallahi nasiha na zo muku. Kun ga wannan mai yaudara ce ya yaudari Adam da Hawwa.
An ce musu ga bishiya nan kada ku ci, duk abin da kuka samu a cikin aljanna, aljanna fa mai daɗin nan, komai ku ci, amma ga wani abu nan, wannan bishiyar kar ku taɓa ta. Kawai sai ya laɓaɓo ya zo musu, ya ce ai ku ba ku sani ba, dalilin da yasa Allah ya hana ku ku ci wannan shine wannan daɗin da kuke ciki, in kuka ci wannan bishiyar to ba za ku fita daga cikinsa ba, za ku dawwama a ciki. Kuna so ku dawwama a nan kar ku fita? Ku ce i so muke mu dawwama. Sai ce to ku je ku ci ba komai. Kawai dama dan baya so ku fitan ne, ai dan baya so idan ku dawwama a ciki, shi yasa ya gaya muku wannan, ba kawai ba abin da zai faru ba komai. Kuma ya rantse ya ce wallahi nasiha na zo muku. Akwai makarecin da kai wannan? Suna ci ku Allah Maɗaukaki ya yi musu wannan uquba, abin da ya lulluɓe musu suturar su aka cire, suka zama suna ganin tsiraicin juna, aka fidda su daga kuma wato aljanna din suka dawo duniya. Maimakon su ɗauki abu su yagi abin da suke so na ɗayan itace su ci, sai ya zama sai sun yi aiki, sai an yi noma sannan a ci abinci. Wannan azaba ce ko ba azaba ba? Yawwa, da ba a fito ba da yanzu ana can kawai kowa yana morewarsa, yana cin abin da ya samu aljanna. To kun ga sharrin ƙarya kenan. Yawwa, ƙaryar farko da aka yi a duniya ita ce wannan. Shine wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wa qad ja'ala ahlul ilmi halahu aswa'a min halil baha'imi. Malamai sun sanya halin maƙaryaci, mutumin da yake maƙaryaci ne, aikinsa kullum ya ƙarya, to malamai sun sanya halinsa ya fi muni fiye da halin munafi, abin nan halin dabba. Dabba ta fi mai ƙarya alheri a gun malamai. Dabba dai wannan, to a gun malamai gwanda dabba da maƙaryaci. La ilaha illallah. Yace qala shaykhul islam, shaykhul islam yana nufin Ibnu Taymiyyah, ya ce al-kadhibu, shi maƙaryaci, aswa'u halan min al-bahimati al-ajma'a, al-ajma'i kai, saboda an sa alif da lam ko. Yace al-kadhibu, shi maƙaryaci, aswa'u halan, halinsa yafi muni, min daga al-bahimati al-ajma'i, wato dabbar da bata magana. Dama ana cewa dabba, na sha gaya mana, dabba ana ce mata bahima daga albuhmu. Albuhmu shine mutumin da ko abin da baya iya magana, haka yake dum, ba zai ce ma komai ba. Yawwa, al'ajma shine shi ma kuma ma'anarsa shine marar magana. Shi yasa aka ce wa mutumin da ba balarabe ba ake ce masa ba ajame, saboda mai babu yare a duniya da za ka yi bayani yadda kake so ka faɗi duk abin da kake so irin larabci. To duk wanda da ba balarabe ba sai a ce masa wannan ba ajame ne, ba saboda wai baya magana ba, amma saboda yarensa bai kai larabci wato daraja da iya bayani ba, shi yasa ake cewa mutane ajam. To jam'i ne na al'ajma, jam'insa shine al'ajma, dabbar da take siffarta ita ce ba ta magana. Asalin wannan maganar da malam ya ciro yanzu nan, na tambaye ku menene wajihin, taya aka gane, taya Ibnu Taymiyya ya gano cewa a makaryaci gwanda dabba da shi? Kaga bai bayyana mana sababin ba ko? Yawwa, to shi na bincika inda shi wannan malam mai littafin ya samo magana ta Ibnu Taymiyya. Magana tasa tana da tsawo, ga inda na ɗauko mana ita, kuma na ga akwai abubuwa masu amfani a ciki banda wannan da ya faɗa. Dama shi tsarin Ibnu Taymiyya kenan, don hala ka ga maganarsa baka samu, in ka tashi kwafa ma ka ɗauko wani abu da zai ma amfani, sai ka ga sai dai ka ɗauke littafin gaba ɗaya, saboda komai mai fa'ida ne. Da na koma inda yake maganar, zan karanto mana daga nawa da na kofo shi. Yana cewa as-sidqu, ita gaskiya, asasul hasanati, ita ce tushen kyawawan ayyuka. Duk kyawawan ayyuka da sallah, azumi, zakka, da kyautata makotaka, girmama iyaye, zamantakewa mai kyau, halaye na kirki, duk waɗannan asasunsu shine gaskiya da take cikin zuciyar mutum. Ma'ana mutum in mai gaskiya ne, to Allah Maɗaukaki zai sa shi akan irin wannan ayyuka na ƙwarai. Wa jima'uha, ita ce kuma matattarar ayyukan kirki, ita gaskiya. Wal kadhibu, ƙarya kuwa, asasu sayyi'ati, ita ce tushen miyagun ayyuka. Duk miyagun ayyuka da zamba cikin aminci da yaudara da zage-zage da menene, Da sata da zina da komai da duk abubuwa marasa kyau, to su kuma tushensu, uwarsu kuma ubansu ita ce ƙarya. Wa nizamuha, da kuma abin da ya tsara su ya kintsa su, ma'ana ƙarya ce ta kintsa duk waɗannan abubuwa ɗin. Ga abin da yake nufi, sai wa yadhharu zalika min wujuhin, wannan abun zai bayyana ka gan shi ta fuskoki, ya kawo fuskoki sun kai bakwai. To a cikin fuska ƙwaya ɗaya ne, a cikin wani layi ɗaya kawai malamin ya ɗauko mana waccan magana. Me yake cewa? Yace fuskar farko da za a gane munin ƙarya, a gane kuma kyawun gaskiya shine, sai ce innal insana ko annal insana huwa hayyun natiqun. Shi ɗan adam, mutum da kake ganinsa, rayayye ne mai furuci, mai magana. Dama malaman mantiki, ai mun san mantiki ko muna ji ana cewa akwai wani ilimi sunansa mantiki. Abin da yake koyar da kai shine yadda zaka iya magana, kai amfani da harshenka ka faɗi abubuwa daban-daban, ka yi fice a wajensa da ƙa'idoji nasa. Ilimi ne dai kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa ba shi da amfani ga mutumin da yake zakiyi ne. In mutum yana da ƙwaƙwalwa ma ba ya ce ba ya bukatarsa. Kuma ana shi aka yi amfani da shi aka shigo da harkar tawili da kauce ma'anonin maganganun Allah subhanahu wata'ala, musamman a babin sunayen Allah da sifofi. Ku kyala wannan zancen. Amma mantiki, abin da yake magana a nan shine malaman mantiki suna kasa a halittar Allah kashi biyu. In an ce hayawan, asali hayawan ana nufin abun da yake mai rai. Kaga mu a gunmu an ce hayawan me ake nufi? Dabbobi ko? Yawwa. To asali a gun malaman mantiki in aka ce hayawan shine kamar da malaman sciences suke cewa duk abu mai rai, living thing ko, shine hayawan, abin da yake da rai, daga hayyu ne, abin da yake alhayyu mai rai. Yawwa. To sai suka kasa waɗannan alhayyu waɗanda suke a hayawan ɗin, abubuwa masu rai, sai suka kasa su kashi biyu. Suka ce akwai hayawanun natiqun, dabba mai rai wadda take magana, shine ɗan adam shi kaɗai. Akwai kuma mai rai da baya magana, sai aka sa masa suna albahimatu. Mun gane? Yawwa, saboda baya iya magana, dama daga nan ne aka bashi wannan sunan albahima, aka kiranta wato dabba. Ma'ana ashe dabbobi ko a ce dai saboda ka girmama dan adam ka riƙa cewa masu rai sun kasu kashi biyu ko, mai rai mai magana da mai rai marar magana. To ita Ibn Taymiyyah ke so mu fahimta. Yawwa, sai ce shi dan adam shine wannan mai ran kuma mai magana. Ai mun fahimci zuwa nan ko? Yawwa. Sai ce fal wasful muqawwimu lahu, ashe siffar da take sa masa kima, da za ta kimanta shi a gane kimarsa ta hanyar wannan sifa din, alfasilu lahu, wadda take bambance shi min ghairihi, daga wanda ba shi ba, min ad-dawabi, daga dabbobi, menene? Huwa al-mantiqu, ita ce maganar da yake yi. Haka ne? In ka zo ka sa ga rago ga mutum, wajen gani wannan yana gani, wannan yana gani, ko wannan yana tafiya, wannan yana tafiya, wannan yana numfashi, wannan yana numfashi, amma wannan yana magana, wannan baya magana. Shine babban bambanci. Da kuma hankali, wannan yana da hankali, wannan ba shi da hankali. To babban bambancin da aka bambance ɗan adam da shi daga dabba dama me shine magana. Ina fatan fahimci abin. Sai ke cewa to tun da ku haka ne, wal mantiqu, shi ko ita ko magana kashi biyu ce. Duk maganar duniya iri biyu ce, khabarun wa insha'un. Zai ka tambayi wanda suka karanta balaga, an koya musu wannan ko? Yawwa, akwai khabar, akwai insha'i. Khabar shine sai yake cewa wal khabaru, in an ce khabar shine labari, ka fidda magana daga kanka ka ce ai kuwa Muhammadu qa'imun, Muhammad a tsaye yake gashi nan kuna ganin sa, yana baku labari a kansa. Insha'i ko shine ko kai tambaya ka ce akwai kaza kuwa, dama da'iman duk inda kaga mutum yana magana ko dai shine ya fito da ilmin daga gunsa ko kuma nema yake a gaya masa. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To shine sai yake cewa khabarun wa insha'un. Sai ce wal khabaru, shi ko labari, sihhatuhu, Ingancinsa ana gane shi ne bisidiki, ta hanyar gaskiya. Ko in dai mutum zai buɗe baki ya magana, to ta inda ake gane ingancin wannan maganar tasa shine in ya faɗi gaskiya. Wa fasaduhu, ɓacin wannan maganar kuwa bil kadhibi, shine kishiyar sidika. Mana in magana ɓatacciya ce marar kyau, shine a samu mai ita ƙarya shara. Sai ce falkazibu, don haka ashe in muka lura da wannan za mu ga cewa maƙaryaci aswa'u halan min al-bahimati al-ajma'i. To kun ga inda ya gutsuro mana zancen, asalin inda layin jerin maganar kenan, amma malamin ya kawo mana wannan saboda kawai shi so yake kwatanta mana cewa maƙaryaci gwanda dabba da shi. To amma asalin zancen kun ji yadda Ibn Taymiyyah ya koro zancensa. Ina fatan mu gane wannan. Ma'ana dan adam kimar sa dama tsakaninsa da dabba da ta bambance shi ita ce magana. Magana kuma ana gane mai kyanta ta hanyar gaskiya, ana gane mummunata ta hanyar mai ƙarya. Yawwa, to idan ya zama mutum maƙaryaci ne, ashe kenan ya dabba ta ɗara shi. Don me? Ita ba ta yi magana ba ma ballantana ta yi laifi. Mun gane abu? To wannan shine asalin abu. Shi yasa dabba ta fi wato mutumin da yake makaryaci, domin ita ba ta yi maganar ba ma ballantana a kama ta da wato laifi. Sai ce wal kalamul khabariyu, akwai ta fa'idar a cikin zancen, mu ci gaba mu karasa. Shi yasa na ɗauko mana shi baki ɗaya. Yace al kalamul khabari, labari ko maganar da take maganar ka da take asalinta labari ne, huwa al mumayyizu lil insani, shi ke bambance dan adam. Wa huwa aslul kalamil insha'i. Al kalamul khabari, magana in ta labari ce, ita ce asali, insha'i far'i ne. Mun gane wannan? In insha'i abin da zaka yi na tambaya da wasu al'amura daban a cikin magana, su wato far'i ne, reshe ne na asalin magana wadda take ita ce labari. Labari shine asali a gun dan adam, ya faɗi abin da ya fahimta, shi ake jira a ji yayi ta'abiri an ma fi nafsihi, ya buɗe baki ya ce ni ko kaza ne. To a wannan shine asalin dan adam, a nan ake gane ina mutum yake. In ba a tambaye ka ba misali, ka buɗe bakinka ka faɗi wani labari, to a nan ake gane ƙimar ka. In ka faɗi gaskiya kai mutum ne, in ka faɗi ƙarya to dabba ta fi ka, saboda ita ba a ɗora mata ma taklifi ba, ballantana ta yi magana, ballantana a ga cewa gaskiya ce ko ƙarya, ballantana a ga laifinta, ballantana a yi mata azaba, ballantana ta shiga wuta. Mun fahimci wannan? Yawwa. To shine sai ke cewa fa innahu, shi alkalamul khabari mazharul ilmi, shine abin da ke nuna ilimi, ta nan ake gane ilimin mutum. Wal insha'u mazharul amali, shi kuma ɓangaren aiki ne. Sai ce wal ilmu mutaqaddimun alal amali, shi ko ilimi yafi aiki, shi yasa khabar yafi insha'i. Ina fata kuna fahimtar zancen yadda yake. Sai yake cewa wa mujibul lahu, ilimi shi ke haifar da aiki ko? Ashe ilimi yafi aiki. Duk mutumin da zai aiki babu ilimi gwanda bai yi ba. Amma idan mutum yana da ilimi to zai yi aikin da yake mai kyau, aiki mai tsafta, aiki mai ikhlasi, aiki mai kyautatawa a cikinsa da neman yardar Allah, saboda akwai ilimi. Ina fatan fahimci abin. Da haka babu inda jahilci zaka same shi yana da alheri, babu. Duk abu zaka samu da dan alherinsa wata ran da wani abu, amma banda jahilci. Jahilci matsala ce gaba ɗayansa daga farkonsa har ƙarshe, sai kai ƙoƙari ka fita. Shine sai ke cewa falkadhibu, don haka shi maƙaryaci lam yakfihi annahu suliba haqiqatul insani, shi maƙaryaci ba wai kawai ya ishe shi cewa an cire masa haƙiƙar ɗan adamtaka ba. Ɗan adamtaka ta fita daga gun maƙaryaci, ba ɗan adam ba ne ma, kamar matsayinsu ɗaya da dabba, kai dabba ta fi shi, aka ya fita daga ɗan adamtaka kenan. Yawwa, to ba kawai wannan aka yi masa ba, a hatta qalabaha ila ziddiha, kai sai da ma ya juya ta, aka juya masa ɗan adamtakar ta zama ba ɗan adam ba, ma'ana ya juya zuwa ga kishiyar ɗan adamtaka. Me kishiyar ɗan adam? Dabba. Yawwa, ya koma dabba. Yace wa li hadha qila, dan haka ne ma akwai wasu maganganu masu tsada guda uku da malamai suka faɗa ko huɗu, ya kamata a ce da sai an biya, sai mutum ya biya a gaya masa wannan magana. Malamai suke cewa, Ibn Taymiyyah ke cewa shi yasa mu ake cewa la muru'ata likadhubi. Ɗaliban ilimi na so su rubuta wannan saboda su haddace, wa'azi ne babba a ciki.
La muru'ata likadhubin, babu mutunci ga maƙaryaci. In dai mutum maƙaryaci ne, to ba za ka samu mutunci tare da shi ba. Kun yadda da wannan ko ba ku yadda ba? Kalmomi ne in aka gaya maka su za ka ji ba yadda za ka ƙaryata su. Shi yasa na ce masu tsada ɗin. La muru'ata likadhubin, in dai mutum maƙaryaci ne to babu mutunci tare da shi. Wala rahata li hasudin, babu hutu ga mahassadi, mai hasada har abada ba zai huta ba. Ko zai huta? Domin kullum yana ganin wane ya ci gaba, wane ya ci gaba, to ina zai samu dama ya toshe wane nan kada ya ci gaba? Akwai hutu a gunsa? Allah ko yana sa mutane kullum suna ci gaba, ashe ku shi ba zai huta ba. Zai bincika, shi ko baya son ya ga kaza, alherin wane baya so, alherin wane baya so, ashe ba shi da hutu. Wannan haka take ko ba haka take ba? Ta na gaba shine sai suke cewa wala ikha'a limuluki, babu yan uwantaka ga mai sarauta. In dai mutum masarauci ne, ma'ana mai mulki ne shi, yana da gwamnati a hannu, to ba zancen yan uwantaka tsakaninsa da ɗan uwansa hatta na jini. Haka ne ko ba haka ba shi ma? Ma'ana duk yadda kake kusa da mai mulki, to ba ruwansa, abotarsa shine maslahar mulkinsa ta ci gaba, in ba haka ba za ku bata da shi. Kana sa kafa cikin harkarsa, kowaye kai zai kau da kai gefe, musamman ka nuna so kake yi. Haka ne ko ba haka ba? Ku duba sarautar da ake gadanta musamman, za ku ga wannan zai fi bayyana ko? Yawwa, tsakanin wannan da mai wanda ke kai da yan uwansa na jini, wani uwa ɗaya uba ɗaya, amma shine mai kulla wancan, ya kulla wancan, ya kulla wancan, saboda mai dan uwan nasa ya kau shi ya samu. Don haka babu yan uwantaka ga mai mulki. Shi abin da suke nufi. Haka wannan zancen shi ma gaskiya ne? Tayyib. To na ƙarshe sai wala su'udada li bakhilin, maƙaryaci baya shugabanci, ai marowaci baya shugabanci. In dai mutum marowaci ne, to shi ma ba shi ba mulki, ko ya samu ko ba zai ji daɗin gudanar da shi ba. Duk da nan ba su'udad yana da bambanci da mulki. Shugabanci, jagorancin al'umma, ya zama kai jagora ne a cikinsu, ko mulki ne ko ba mulki ba, alal aƙalla dai ana ganin girmanka. To wannan ba a samun sa idan mutum marowaci ne shi. Wannan shi ma haka ne ko ba haka ba? To waɗannan kalmomin su ne abin da Ibn Taymiyyah ke faɗi, ya ce don haka aka faɗi waɗannan kalmomi. Mun riƙe su? Eh? La muru'ata likadhubin, wala rahata li hasudin, wala ikha'a li mulukin, wala su'udada. Su'udada haka ake cewa. Eh, su'udada. Eh, ka sa sinu sai ka sa wawun, ka sa alifun akan wawun din. Yawwa, wala sai kuma dalun guda biyu, su'udada li bakhilin, ga marowaci. Babu jagoranci da shugabanci ga mutumin da yake marowaci. To shine sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba yake cewa fa innal muru'ata, ai ita kalmar muru'a, mai muru'a mutunci ko? Ai an samo kalmar muru'a ne min almar'i, daga lafazin almar, ko a ce masdar din almar ita ce muru'a a larabci kenan. Ai kun ga mu ma a hausance me yasa, me ma'anar mutunci? An samo ta daga ina? Daga mutum. Ma'ana mutum mai mutunci shine mutumin da ya siffantu da halaye irin na mutum, mutumin da yake za a kira shi mutum. Ashe kenan wanda duk ya rasa muru'a to ba mutum ba ne. Tunda aka ce kuma la muru'ata likadhubin, in aka samu mutum makaryaci ne to ya fita daga cikin mutane, ya zama wani abu dabba. Wancan zancen ashe ya tabbata. Ina fata mun fahimci abu. Yawwa, to shine sai kuma ya ci gaba yake cewa kama annal insaniyata masdarul insan, kamar yadda wato dan adamtaka da ake ce mai insan ita ce masdar din al insanu. Insanu lafazi ne da aka samu shi daga al insaniya. Da fatan mun gane wannan. Sai ce athani, abu na biyu da ke bambance dan adam mai gaskiya da makaryaci da mai ƙarya, ko kuma siffar gaskiya ta fifita akan siffar ƙarya, ya ce anna sifatal mumayyizata bainan nabiyyi wal Mutanabbi huwa as-sidq wal kadhib. Yace domin siffar da take bambance tsakanin annabi na gaske da kuma Mutanabbi, in an ce Mutanabbi shine mai da'awar annabci, mutumin da ba annabi ba ya ce shi annabi ne. Yawa, mutumin da ba annabi ba ya ce shi annabi ne. Yace fa inna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-sadiqul aminu. Kuma Allah sai bashi wannan siffar Maƙiyansa da ba sa son sa suka yadda da wannan sunan dangane da shi tun kafin ya zama annabi. Kun ga wannan abu akwai wani darasi babba a ciki da Allah Maɗaukaki ya share wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fage na saƙon da zai zo wa mutane da shi, sai ya bashi siffar da duk wanda ke da ita to ba dai a ce ya zo da wani saƙo kuma ya zama saƙon nan ba haka yake ba. Sai da ya bari mutanen sun gama ittifaki cewa sunansa al-aminu saboda aminci, kuma as-sadiqu mai yawan gaskiya, mai gaskiya, to sannan aka aiko shi. Kaga kuma shi kuma wanda ba shi ba fa, misali Musailama, menene ma lakabinsa? Musailimatu mai al-kazzab. Ku duba ku gani, saboda mai babbar da'awar da ya ita ce ya dangana wa Allah cewa ya aiko shi, ya ba shi sako, alhali Allah bai aiko shi ba. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ya faɗa, faman azlamu mimman kadhaba ala Allah, wane ne yafi zalunci? Ai la ahada azlamu, babu mutumin da yafi zalunci irin mutumin da yake yayi ƙarya wa Allah. Ma'ana in an ce kadhaba ala Allah, ka faɗi abu ka ce Allah ne ya ce. Kamar Musailama da ya zo mutane me cewa Allah ne ya turo shi a matsayin annabi. Ba na taɓa ba mu kisarsa da Amr ibn al-As ba? Da ya ga Amr ibn al-As, ita an ce kai daga Makka kake ko? Eh, ce daga Makka nake. Daga Madina kai. Shi kuma yana Najdu. Sai yake cewa ina annabin kuɗin nan yau me aka saukar masa? Sai ce yau an saukar masa wata sura karama amma mai fa'ida. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ita kenan, shi ita kenan. Yace to ni ma jiya da daren nan an saukar min da irinta. Kun ga mun kare shi. Sai ya karanto wani abu, ya wabaru ya wabar. Wai shi ma zai mai wadda take karewa da ra'un. Eh, wabar, eh, mai wazanin saji'i. Wabar wata dabba ne kasa da kamar kurege. Yawa. Ya wabaru ya wabaru innama anta udhnani wa sadr. Wai kai ba komai ba ne, ya kai wabar, ya kai wabar, ai ba komai ba ne sai udhnani, kunne ne guda biyu, saboda yana da manyan kunnuwa shi wabar din. Wato wai kunne ne guda biyu kawai wa sadr. Yawa. Sauran abin da ke jikinka kuma shi mai dai ba riƙe abin da ya faɗa ba. To da ya karanta wannan shine Amr ibn al-As ya ce masa kai Musailama. Yake ce da shi ni na san kai ka san cewa ni na san ƙarya kake. Ma'ana kai ɗin ni na tabbata a zuciyarka ka san cewa ni na tabbata ƙarya kake, wannan magana taka ƙarya ce. To a lokacin shine ya tafi ya ƙyale shi. Yawwa, to kaga abin da ke bambanta annabi da kuma wanda yake Mutanabbi shine wannan mai gaskiya ne, wancan kuma makarici ne. Shine Allah madauki ke cewa faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi, kuma ya ƙaryata gaskiya lamma ja'a, ay idh ja'ahu, idh ja'a, yayin da ta zo masa. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, ashe ba a jahannama makoma matabbatar kafirai yake ba? Na'am, lalle haka ne. Sai kuma ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Amma wanda ya zo da gaskiya, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi kuma ya gaskata ta, kaga ya zo da gaskiya, da awarsa ta annabci da awa ce ta gaske, Allah ne ya turo shi. Wa saddaqa bihi kuma ya gaskata abin da aka gaya masa a cikin littafin na annabawan da suka zo gabaninsa, su ma da gaske sun zo daga Allah, duk ya gaskata. Ula'ika humul muttaqun, to waɗannan su ne masu bin dokokin Allah, masu tsoronsa. Abu na uku kuma iya nan zan tsaya, ba lalle sai mun kawo sauran abin da malamin ya kawo ba. Anna sifata alfariqata bainal mu'mini wal munafiqi huwa sidq, cewa siffar da take bambancewa tsakanin mumini da kuma munafiki ita ce mai gaskiya. Wannan mai gaskiya ne, wannan kuma a zuciyarsa ƙarya yake yi. Don haka mutum ya kiyayi ƙarya, babu abin da ke lalata rayuwar mutum irin ƙarya. Mu koma littafinmu da ke hannunku, magana Ibn Taymiyyah ta ƙare.
Kan sallah akan magana ɗazu ta bambancin ɗan adam ɗin da dabba.
Na'am. Da dabba, eh.
To ya bambancin wannan shi kuma mai ta'alimi yadda ya ce tsakanin bambanci tsakanin mutum da dabba sun haɗa halaye, duk halin da ɗan adam yake da shi dabba tana shi wani ilimi ya ce sai ilimi.
Na'am. Eh. Dabba tana da shi. Na'am.
Ilimi ne kaɗai za ka fi dabba da haka shi abin mai magana wannan mai kuma shi.
Na'am. Na'am. A gaskiya ne, gaskiya ce. Ai dama ƙarinta, ai dama da ilimi da hankali da maganar Duk waɗannan ka tattara su suna komawa ga abu ɗaya, cewa ta hanyar maganan nan ake samun ilimi, ko ba haka ba ne? Yawwa, kuma daga nan ake samun hankali, shi ma yana da alaka da hanyar harkar magana. Don haka an ka ce hayawanun natiq, an-natiqu ba'da al-ilmi li'annahu la yatakallamu illa bima alima, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka da ilimin da maganar da kuma hankalin tara su gefe guda su ne bambanci tsakanin dabba da ɗan adam. Wannan magana ta mai ta'alimi gaskiya ce. Duk siffar da dabba take da ɗan adam ke da ita, za ga dabba ma tana da ita. Shi yasa da haƙuri da kyauta da tausayi duk za ka samu a gun wasu dabbobi. Yawwa, musamman shi yasa za ka ga wani Ibn Qayyim akwai wata magana da yake yi dangane da ya yi wata magana da za ta nuna maka wato rashin muhimmancin abin da ya shafi biyan buƙata ta ɗan adam, wannan ta tsakanin namiji da mace. Yake cewa wannan abun fa babu wata dabba da ba ta yi, ko ba haka ba ne? Duk dabbar duniya akwai da take ma kuru-kuru kuna gani a bakin titi a waje. Yace wannan abun baya cikin abun da ya kamata ɗan adam ya halaka kansa a kansa, ya je yayi abin da aka haramta masa saboda kawai ya biya bukatarsa, yayi wani dabbancin da dabbobi ma suna yin sa. Ina fata fahimci abun. Shi da har yake cewa wasu malamai ba daidai ne wannan abun ba, har suna jin su a ce su yi aure ma suna saduwa da iyali kamar sun yi daidai da kowa da kowa, ya kamata su ɗara sauran 'yan adam da sauran dabbobi, ba ruwansu da wannan harka ɗin. Haka dai wannan kuma ba ta saba wa sunna ne, ko ba haka ba ne? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa yayi aure ya zauna da mata. Yawwa, amma abin da yake nufi shine wato wai yana barin abin da yake ko da halal ne shi li kathrati shuraka fihi, saboda abokan tarayya sun yawa a ciki, kazantar ta yawa, a ce jaki ma yana yi, wai alade yana yi, wai sai ka ji kai ma kana so ka yi, ce shi kawai sai ji yana kyamar wannan abu. To wannan dai ba daidai ba ne.
Wanda sufaye ne.
Yawwa, eh, wannan dama masu harkar sufaye su zaka ji suna faɗin wani, tare da cewa kuma a ɓoye ai suna zuwa suna yin barna iri iri. Tai sai mu koma littafi, sai ke cewa wa huwa mutadamminun li fasadil ma'ashi wal ma'ad. Ita ƙarya ta ƙunshi lalacewar rayuwar duniya da kuma ta lahira. In dai mutum makaryaci ne, to rayuwarsa ta duniya da ta lahira tana lalacewa. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana faɗi a kullu amalin fasidin zahirin aw batinin, duk wani aiki marar kyau batacce, ko a bayyane yake ko a ɓoye, faman sha'uhul kadhib, to asalinsa ƙarya ne. Ba ya faɗa mana dama asalin Ibn Taymiyya can ba ya gaya mana wannan maganar ba, cewa asalin miyagun ayyuka daga ƙarya suke. Yau wato shi ma nan Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim ɗalibin yake maimaita wannan zance, sai yake cewa wallahu ta'ala yu'aqibul kadhab, Allah yana uquba ga maƙaryaci bi an yuq'idahu, ta hanyar cewa wato Allah ya ne masa uquba ta hanyar ya zaunar da shi, ya tabbatar da shi gu ɗaya ba zai iya motsi ya je ya amfani kansa ba, shine ma'anar an yuq'idahu. Yawa, kamar yadda shaidan yake gaya wa Allah maɗaukaki, la aqudannahum ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zaunar da su ba za su bi hanyar ka wato wannan miƙaƙƙiyar nan ba. In duk wanda ya tashi ya zabura zai bi hanya, sai in dakirar da shi, in zaunar da shi ya zauna ba zai bi wannan hanyar ba, in ji shaidan yake gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yake faɗa nan, a uƙubar da Allah zai wa maƙaryaci a duniya ita ce ka gan shi Allah ya zaunar da shi ba zai iya taimakon kansa ya amfani kansa ba. Yawwa, wa yuthabbituhu, ya daƙirar da shi. Tathbitu shine a daƙirar da mutum ya kasa motsi ya zauna, an da a hana shi an masalihihi wa manafi'ihi, ba zai iya samun maslaharsa ta duniya ba wala ta lahira. Haka nan duk wani abu da zai amfane shi duniya da lahira sai kaga ba zai iya samu ba. Maƙaryaci kenan ya zauna, shine kasala, shine roƙo, shine rashin mutunci da kaskanci da komai dai, saboda mai ƙarya ta hana shi ya yi amfani kansa. Allah Maɗaukaki haka zai masa uquba a nan duniya, haka a lahira kuma ya sa shi auta. Yace wa yuthibu sadiqa, shi ko mai gaskiya Allah zai bashi lada, shine yuthib, ya bashi sakamako, bi an yuwaffiqahu, sai ya bashi gamdakatar da tawfiqi, lil qiyam bi masalihi dunyahu wa akhiratihi, sai ya zama cewa ya tsayu ga dukkan aikata wato duk abin da ke maslaharsa ce ta duniya da kuma ta lahira. Famastujlibat masalihud duniya, ba a taɓa samo istijlabi shine ka samo, ka kamo abu ka jawo shi zuwa gare ka.
Ma'ana ba a taɓa samun masalihu duniya wal akhirah, maslahohi na duniya da lahira ba, bi mithli sidqi, irin a samo su ta hanyar gaskiya. Ma'ana ba abin da zai ma amfani a duniyar nan irin ya zama ta hanyar gaskiya ne ka samu duk wata maslaha taka ta duniya da ta lahira, ta hanyar faɗin gaskiya da aikata gaskiya, mu'amala ta gaskiya. Wala mafasidaha, haka nan ba a taɓa samun ɓarnar duniya wa madarraha da cutarwa ta duniya da ta lahira ba, bi mithlil kadhibi, da irin abin da za a samu in ta hanyar ƙarya ce. Ma'ana mafi yawan ɓarnar da za a samu mutane su aikata a duniya da lahira su rasa maslahar su, ita ce ta hanyar yin ƙarya. Don haka mutum ya guji ƙarya. Kuma kamar da muke magana wancan mako cewa ya kamata mutum musulmi ya ji a zuciyarsa babu wani ɗan adam da ya kai ƙimar da ya isa har kai masa ƙarya. Ka ɗauki cewa duk ɗan adam kowaye ka tsaya a gabansa, matuƙar abin da zai ma shine ya raba ka da rayuwarka, ko ba haka ba ne? To kada ka ji tsoron a gabansa ka gaya masa abin da yake daidai shine kaza, abin da yake ba daidai ba shine kaza, abin da ke zuciyar nan taka ka faɗe shi. Kada ya zama cewa wai ga wani ko kunyarsa kake ji ko makamancin wannan ka kasa faɗin gaskiya. Akwai abin da ke maslaha ko ta da'awa ko ta menene, ka jinkirta faɗin wani abu, wannan daban. Amma a ce wai ɗan adam kake tsoro zai maka azaba ka faɗi abin da yake ƙarya a zuciyarka baka yarda da shi ba ka faɗa, wannan kada ya zama haka, yana cutar da mutum. Yace walau lam ya'tika min mafasidil kadhibi, kai ko da a ce daga cikin abubuwa marasa kyau da ɓarnar ƙarya, ɓarnar da ƙarya take jawowa, ko da babu wanda ya zo maka, illa annahu yahrimuka min darajati siddiqiyyati, kawai sai dai idan abin da ƙarya ta maka shine ta cire maka samun zama siddiqi, ko wannan ta maka fil akhirati, a lahira a ce ba a saka cikin siddiqai ba, ya ce wallahi lakafa bihi mafsadatan, wannan ta isa barna. A ce ta cire maka damar ka zama tare da siddiqai, to wannan cutar ta isa ita kadai. Fa inna darajata siddiqiyyati, domin kuwa darajar siddiqiyya, a ce kai siddiqi ne, la yanaluha kadhibun albattata, mutumin da yake makaryaci to baya samun ta, shine albattata kuma kwata kwata. Da qattu da albatta ma'ana su ɗaya. Yawwa, ma'ana makaryaci baya samun darajar siddiqiyya, ba dama a ce gashi ga su Abubakar an hada su, waɗannan su ne siddiqai da makamantansu. Yawwa, ya ce fajanib, don haka ina horonka ya kai mai karatu ka nisanci, shine janib. Kalmar janib tana da ma'anoni guda biyu, ma'anar sashe ɓangarenka, jamb, yawwa, janibuhu gefensa ko, yawwa, akwai kuma janib nisanta, shi yasa ake ce ma janaba janaba, saboda tana nisanta ka daga tsarki. Mun gane? Yawwa, Yawwa, ta tajafa junubuhum, wannan na gefe kenan, gefen jikinsu, ma'ana sashen jikinsu ta tajafa yana nisanta anil madaji daga makwanci, suna tashi suna sallar dare, kaga kenan kirjinsu baya kan gado.
Tajafa junubu.
No, wannan zancen jamb na gefe ake nufi. Amma wancan kuma da wannan, in an ce janaba ana nufin nisanta, saboda mutum ya shiga halin janaba ya nisanta daga tsarki daga kuma ibada. To nan fajanib, yawa, fi'lu amrin ne, fajanib, kai mai karatu ka nisanci alkaziba, ƙarya, fi hadithika, a zancenka, fa huwa, domin ko ita ƙarya, yahwi bika, za ta karkata ta sauka, shine yahwi, ta fada da kai, firra za'ili, ta jefa ka cikin kaskanci da rashin mutunci. Wa yub'idu anka al-ashab, kuma zai nesanta abokai daga gare ka. Haka ne, duk mutumin da yake makaryaci za ga abokai ba sa son shi, sai idan su ma irin su ɗaya, in jinsin su ɗaya za su zauna, amma kuma ko su ɗin za ka samu wata rana da zai musu ƙaryar da za su zo su zazzage shi, ko ba haka ba ne? Yawwa, Allah ya kyauta. Ashe makaryaci ba alheri tare da shi. Wa yubghidu fika al-khalqa, kuma sannan zai sa maka kyama a cikin halitta. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, wa in mutum ya zama mutum makaryaci ne, to sai Allah ya sa halitta su ƙi shi, shine yubghidu fika al-khalqa, zai kiyantar da halitta fika dangane da kai, fi sha'anika kenan. Ma'ana ya zama cewa mutane gaba ɗaya ba sa son ka. Wa yahdhara minka fi ta'amuli, kuma halitta gaba ɗaya su wato tsorace ka wajen mu'amala. Daga an ce wani ne za a yi kulla mu'amala da shi, kai wani dai ce ani dai ba zan shiga ba in dai da wani a ciki. To kaga wannan ai ta isa musifa.
Yawwa, shi yasa wani misali da wasu malamai masu hankali suke ba da misali da shi, idan mutum ya saba ƙarya, kullum maƙaryaci ne, kullum maƙaryaci, to wata rana ko ya tuba, in ya tuba ya zo ya ce ya jama'a ni fa na tuba daga yau na daina ƙarya, ina ga taɓa gaya mana wannan ko, in ya ce na tuba ba zan sake ƙarya ba, to a cikin mutane wani zai ce to a ƙila wannan tuban shi ma ɗaya ne daga cikin ƙarerayin har yanzu dai. Duk laifin da mutum zai yi zai iya yin sa ya tuba, amma ƙarya kafin mutane su yadda ka daina ta akwai wahala. Yawwa, saboda daga lokacin da ka idan dai ba sun ga to shi ma wani abu ne da yake da wahala a gane shi, tunda harka ce ta zuciya. Za a tambaye ka abu sai idan an samu misali mutum da yawa sun zo sun ba da shaidar cewa eh abin da wane ya faɗa haka ne, to daga ranar sai a fara shi ai to yau ya fara faɗin abin da yake sauran mutane suke faɗi. Amma inda kai kaɗai ne zaka zo ka faɗi abu, ko cewa kai na tuba ba zan ƙara ba, sai a ce to kila wannan ma ka faɗa ne kawai ba da gaske ba ne, sai ran da muka ga Allah maɗauki ya tabbatar mana da abin da ka faɗa. To Allah maɗauki ya tsare mu daga yin ƙarya, ya ba mu damar duk lokacin da wani abu zai fita daga bakin mu ya zama gaskiya ce ba tare da tsoron wani abu ba. Na'am mana.
Malam, bambanci tsakanin tauriya da taƙiyya da ita wannan ƙarya ɗin.
Na'am. Jai.
Da kuma ƙaryar da ake cewa ta halasta
Ƙarya. Na'am. Ita me?
mace.
Ya?
Yanzu ake cewa mutum zai iya yi wa matarsa ta aure ƙarya.
Eh. Na'am. Tayyib, ƙarya ita ce wannan da muka faɗa. Akwai wurare da malamai suka halatta abubuwa guda uku, an halatta mutum yi ƙarya a ciki, kamar lokacin yaƙi a yau a faɗi wani abu saɓanin abin da ke shine haƙiƙa, saboda kafirai su ji su zaci wani abu sai mu kuma mu je mai wani abu daban. Wannan ta halatta. Da ƙaryar da mutum zai yi wato ga iyalinsa saboda maslahar a zauna tare. Eh, sai musamman za ka sami irin wani agun mai mata biyu, uku, huɗu haka. Yanzu haka daga gun wancan kake ce wallahi ba daga nan nake ba, saboda kawai ya samu a zauna lafiya, saboda wancan fitinar aure ya rabu ɗin nan matsala ce babba. Yawa, sai shari'a ta halatta masa ya iya irin waɗannan abubuwa da za a toshe ƙofar ba za a raba aure ba. Yau irin waɗannan malamai sun yi magana akan a halaccinsu. Akwai abin shi ko abin da ake ce ma tauriya. Tauriya ita ce mutum ya faɗi wani abu, shi mai sauraron ka zai fahimci wani abu daban, kai kuma abin da ke zuciyarka wani abu ne daban. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa baya tauriya, ai duk yaƙin da zai tafi tauriya yake yi, banda yaƙin Tabuka. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka ba a yi tauriya ba. Tauriyar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in za a fito yaki sai ya ce to za mu tafi wuri kaza, kowa sai ya sa ran wani. Da haka in munafikai sun zo dan su ɗauki labari su kai wa kafirai, to sun ji wuri kaza za a tafi, sai su ranka da gudu sai su ga wa kafirai, eh Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yau hagu zai bi, ta wuri kaza zai biyo. Ana fita bayan gari sai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mu koma mu bina. Yawa, to wannan tauriya kenan. Yau haka nan ka faɗi dai wani abu wanda ɗan adam zai fahimci wani abu daban, sai hankalinsa ya kwanta ya karɓi cewa kaza ne, alhali kuma kai wani abun kake nufi daban. Irin wannan yana faruwa a gun mutane. Wannan a malamai suna cewa ƙofa ce zuwa ga ƙarya, ba ƙarya ba ce, kuma mustahabbi ne ko kuma ana horon mutum ya rabu da ita. In ya saba da ita to zai shiga babin ƙarya. An fahimci wannan? Sai a inda aka ce a yi ɗin kamar gun yaƙi da sauransu. Ita ku taƙiyya, abin da ake nufi da taƙiyya shine in an tambaye ka wani abu, in kana tsoron za a kashe ka, to ka ɓoye wannan abun ka bayyana wani abu daban. Ko a ce maka ka faɗi ƙarya akan addini ko kuma ka zagi Allah, in ba haka ba za a kashe ka. Ka ce ka bar musulunci, ka ce annabi ba manzo ba ne, in ba haka ba ga bindiga an yi haka yanzu nan za a ɗana ma ita a harbe ka. To shari'a ta halatta maka ka faɗi wannan maganar ta kafirci ɗin saboda a bar maka rayuwarka. Wannan ita ce taƙiyya. Kuma taƙiyyar ana yin ta ne ittiqa'an lil qatl, ittiqa'an li izhaqi ruhika, na'am ruhika, kawai dan ka kiyaye kanka daga a cire ranka, a kashe ka, a raba ka da rayuwarka. Amma ba haka kawai kamar yadda shi'a suka ɗauki taƙiyya ba, a kowane lokaci kawai mutum ya ɓoye aƙidarsa, wannan munafinci kenan, ba sunansa taƙiyya ba. Maganar mutuwa ita take sa taƙiyya, ba haka kawai tsakaninka da mutane wajen mu'amala ba. Na'am.
Kamar yadda kai wannan bayani cewar za a samu a bindiga Ko ba ka
Na'am. Ko ka faɗi abu kaza ko a kashe ka. Eh, na'am.
Idan in ka faɗi gaskiya ko da an kashe ka, ka yi mutuwar shahada kenan.
Na'am. Eh, ba kai laifi ba. Yawwa, ba kai laifi ba. Amma in ka faɗi ƙaryar ta kafircin dan a barka a duniya, wannan nassin Qur'ani ne cewa baka da laifi. Ba fahimci wannan? In ko ka dage ka ce duk abin da za a yi maka a yi maka, wanda a kashe ka da ka faɗi kaza, wannan kuma ladan ka za ka samu a gun Allah gwargwadon niyyarka. In kai dan bajinta dan mutane su ce kuma kai bajinta, to kuma nan wata matsala ce. Yawwa. Na malamin.
Assalamu alaikum. Malam, kamar
To malam ya riga ka ko zan zawo kanka ne, ya haƙuri insha Allah.
Assalamu alaikum. Malam, ni tambaya ta bata shafi wannan ba, amma dai a ɗan yi haƙuri a
To dan ya haƙuri mu gama da wanda ta shafi wannan din. Yawwa.
Na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar shi mai rowa da kuma maƙaryaci, wato suna fuskantar abu guda ɗaya ne.
Na'am.
Na farko, rashin mutunci da kuma dukkanin ɗan adam baya son kwata-kwata, marowaci da maƙaryaci.
Gaskiya ne. Haka ne.
To akwai wani wanda yake da hali guda ɗaya na harkar ƙin alheri haka, kamar rowa ke.
Na'am. Rowar, eh.
Ina ɗan nuna mar cewar ba ta da amfani a rayuwa.
Na'am.
Sai na ce amma kana so a baka? Yace ƙwarai kuwa. Na ce to ya eh, muna cikin wannan magana mana sai Allah ya kawo kaza da 'ya'yanta.
Kai ka tambaye shi kace amma kana so a baka. Na'am. Na'am.
Kazar nan ta yiwo gaba sai ta samu wani wato ɗan abin da za ta sa a bakinta.
Ta samu abinci.
Eh, ba ta taɓa ba sai ta kirawo kukan nata, sai suka tafi a guje.
‘Ya'yanta. Na'am.
Sai na ce to kaga abin da ya kamata ka yi kenan. Kaga gashi nan dai tana so ta ci amma ba ta ci ba, ta ɗauka ta bayar.
Ta bayar.
Wannan wani abu ne wanda ya kamata kai ka ɗauki izina akan wannan. Bayanin da nake ma ba ni na kira ka ba zuwa kai.
Na'am.
Wannan gaba ɗaya ya kamata mu gane cewa alkhairi wani abu ne.
Gaskiya ne.
Da haka sai ce to shi ma dai ya fuskanci wani abu guda ɗaya.
Shi har wato abin nasa ya kai ita rowar maimakon ya ba da uzuri ya dan ɓoɓɓoye wani abu kuru-kuru kare ta yake.
Eh, haka ne, ai ya bayyana ne haka ne.
Na'am.
Shi yasa ni ma neman wannan bayani.
To Allah ya kyauta. Na'am. Eh. To Allah ya kyauta. Na'am. To malamin.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, abin da ya ɗan shiga min duhu dangane da kalmar nan ta Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Eh, malam, shi girman Allah ne mafi girma, shi girman malam na ma'ana ne ko a girma ne na
Eh. Ai mun sha wannan maganar ko? In aka ce Allahu akbar ana nufin Allah shine mafi girma zatan wa sifatan. Yawwa. A zatin Allah, zati. In an ce zati ana nufin me?
Jiki, kamar siffa da jiki.
Me ma'anar zati? Can baya. Na? Yawwa, haƙiƙar Allah Maɗaukaki. In an ce zatin abu haƙiƙa, me zatin Malam Aminu? Shine wannan haƙiƙar da kuka tana tsakanin Malam Abdullahi da Malam Muhammad. Ita ce haƙiƙar ka, ko ba haka ba ne?
Malam, girma dai sosai na
A'a, kar ka ji wani suranta abu ko jiki ko wani abu. Yawwa, kar a fahimci ko jiki ake nufi. Allah subhanahu wa ta'ala dai yana da haƙiƙa, shine zatin sa. Bai nuna mana shi ba. Shi yasa ba dama mu ce jiki ko ba jiki ba. Allah Maɗaukaki haka ya bar mu. Yawwa, to amma ya faɗa mana shine mafi girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma abin da ake nufi mafi girman nan, mafi girma a zatinsa, wato a haƙiƙanin yadda yake, kuma mafi girma a siffofinsa. Yawwa, shine ma'ana. Shi yasa ai Allah Maɗaukaki da yake gaya mana huwa fawqa al'arshi, yana saman al'arshi. Al'arshin nan Abdullahi bin Mas'ud yake kwatanta mana ita. Yaya al'arshi take? Bambancinta da al-kursi. Al-kursi Abdullahi bin Abbas, Sa'id ibn Jubair ya ruwaito daga wurinsa da isnadi mai kyau, ai sahihi, cewa abin da ake nufi da kursi a al'adar mutane mu nan masu mutanen duniya, in aka ce ga sarki, zan ba da misalin da duniya ne ba Allah subhanahu ta'ala ba, mutumin da yake mai sarauta ne, gun da yake zama ana ce masa al'arshi ko arshul mulki. Yawwa, akwai abin da yake gabansa da ake ɗora kafa ɗin nan akai, to na shi ake ce ma kursi. Mafi yawan mun ji kursi wasu sai kujera ake nufi, ba kujera ba, kujerar ta kafa kawai inda sarki ke ɗora kafarsa. To Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa tsakanin kursiyin Allah da al'arshin Allah girman su, bambancin girman, ya ce kamar ka ɗauki taro ne ka jefa shi a jeji. Taro fitika ko yanzu ake cewa ba, duk da ita ma yanzu babu.
Ka jefa a cikin falalan jeji ƙato, zaka ganta ma? Yau to ya ce kwatankwacin haka ne. Don haka kenan in ka ji wannan abun yadda girman al'arshin Ubangiji take da yadda mala'iku ƙarfin yadda suke riƙe al'arshin, ba dan Allah yana da buƙata ya zauna ba. Yawwa, kawai ya gaya mana yana saman al'arshi, ya yake ba mu sani ba. Yawwa, amma al'arshinsa kawai ta mulki wadda da babu ita, yana wani wurin ya halicce ta, kaga saboda ita halitta ce. To wannan ku duba fa girmanta. Don haka ashe kenan Allah Maɗaukaki akbaru min kulli shay'in, babu abin da ya fi shi girma a zatinsa haƙiƙa, da kuma akbaru min kulli shay'in a sifarsa da yadda yake wato siffofinsa da mu'amalolinsa da mutane. Wannan shine ma'ana. To Allah ya samu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.